Masu kallo, ku kasance da mu a cikin shirin Daga Titi tare da Isa Zanna Isa.
Akwai wani karin magana da Hausawa suke cewa za ka ɗanɗana kuɗarka. Su za mu so ka gaya mana menene kuɗa?
Kuskure.
Mala Hassan.
Kuɗa shine?
Yi mana kuskure ko mistake ko kuskure za a ce.
Shine kuɗa?
Eh.
Menene kuɗa?
To misali dai mutum ya je wani abu a cewa haka a ce za ka ɗanɗana kuɗa kai ma, to za ka sha azaba kenan.
Kamar yaya, Lantana?
To ainihin kalmar kuɗa ita mece ce?
To jin jiki.
Tsofai tsofai da ke, ki ji tsoron Allah, ki daina ƙarya.
Ni ma haka na ji.
Shine kuɗa?
Eh.
Za ka ɗanɗana kuɗarka. Eh, shi wannan kuɗar ɗin kamar wahala kenan.
Ita ce kuɗa?
Eh, ita ce kuɗa. Wahala. Ita ce nan.
Kuɗa kamar ita ce fatar baya kenan. Fatar gadon bayan mutum.
Ita ce kuɗa?
Eh, shine ai in kai laifi aka ce za ka ɗanɗana kuɗarka, to wannan bayan naka shi kake gudu kar a dake shi.
Kuɗa kamar like kamar jikinka ya gaya ma, kamar misali jikinka, kamar ƙwaƙwalwarka ta baka saƙon cewa jikinka ya gaya ma wani abu.
Shine kuɗa.
Kuɗa abin da ake nufi kamar washi kenan. Eh, a wasa abu shine kuɗa.
Kuɗa ai kamar fatanya, magirbi da dai irin sauransu. Idan misali suka dakushe suka samu matsala, to shine sai ka ga an kai su gurin maƙera, sun je sun sa a wuta. An iza wuta yayi ja, yayi jajawur. Sai a ɗauko kuma guduma a dinga dukan abun har sai an daidaita shi daidai yadda ake abun nan. Wannan shi ake nufi da kuɗa.
Ko ba daidai muka yi ba ne?
Yauwa, akwai wani abinci ana cin sa ɗanye, in aka soya ma ana ci, amma idan aka dafa ba zai ciwu ba. Wani abinci ne wannan?
To ni dai a iya tunanina gurasa ce.
Mece ce?
Gurasa.
Akwai wani abinci za ka ci ɗanye, sannan aka soya shi ma ana ci, amma in aka dafa ba zai ciwu ba. Wani abinci ne wannan?
Ƙuli-ƙuli.
Menene?
Ƙuli-ƙuli.
Shine in aka soya za a ci, sannan za ka ci ɗanye, amma in aka dafa ba za a ci ba?
Eh mana, tun da gyaɗa ce ƙuli-ƙuli.
Ana soya shi a ci, ana cin shi ɗanye, amma baya ciwuwa in aka dafa. Wane abinci ne wannan?
Kai, anya kuwa?
Akwai wani abinci da ake ci, za ki ci soyayye, za ki ci ɗanye amma ban da dafaffe. Wane abinci ne wannan?
Za ka ji soyayye, za ka ji ɗanye amma ban da dafaffe. Ban da ɗanye.
Ana cin ɗanye, sannan za ki iya ci a soye, amma in aka dafa ba zai ciwu ba.
Eh. Aya.
Mece ce?
Aya.
Kin tabbata?
Eh, na tabbata.
Bari miki kwatance ki je guest house ɗina, ki ɗauki ofar da kike so.
Abin da ake nufi da kuɗa shine washi. A tattara ƙarafuna haka in suka dakushe a sa su a wuta a dake su har sai sun dawo hayyacinsu. Wannan abin shine washi, shine kuɗa. Ita kuma wannan wani abin da ake ci wanda shi za ka ci soyayye za kuma ka ci ɗanye amma ba za ka ci dafaffe ba. Akwai abubuwa da yawa, amma dai a nan muna magana ne akan aya. Ita ce ba za ka ci dafaffiya ba. Sai ku kasance da ni a wani makon domin jin me muke ɗauke da shi.